Babu hanyar da Tinubu zai yi winning zaɓe 2027. Duk wani hanyar da Tinubu zai yi winning 2027, Obi, Peter Obi zai yi neutralizing ɗin wannan hanya. Wato ya toshe wannan hanya. Yanzu ne na samu kwanciyar hankali, hankali na ya kwanta cewa jam'iyyar ADC za ta yi nasara a 2027 insha Allahu. Ku duba yankin Obi, last election Obi ya kawo state guda 12, kuma yana da ƙuri'a miliyan 6.100. A cikin state da Obi ya winning, state guda biyar da ke South East, Anambra, Abia, Imo, Ebonyi, all these state ya yi nasara. Idan ka je South South, Edo State, Delta State, sannan kuma even Port Harcourt, Port Harcourt ma ya yi nasara a Port Harcourt. Ebonyi State ne kaɗai bai ci a South South ba. Ebonyi State da Ebonyi State ne kaɗai bai samu ya ci a South South ba, amma ya ci Edo State, ya ci Delta State, ya ci even Rivers State, an canja ƙuri'a ne amma ya ci. Idan ka zo North Central, Obi ya ci Plateau State, Obi ya ci Benue State, Obi ya ci Plateau State. Eh, duk wannan wuraren Obi ya ci. Despite cewa na san zaɓen 2027 ya bambanta da zaɓen 2023 because wurare da yawa inda aka zaɓi Obi ba zai ci 100% ba. Maybe inda ya ci 100%, yanzu bai wuce 60% ba. Na san da wannan. Amma duk da haka ina tabbatar muku cewa Atiku stroke Obi ticket na 2027 zai ba da mamaki. Shi yasa ina gaya muku cewa zaɓen 2027, idan Atiku ya ɗauki Obi a mataimaki, za a yi nasara kafin election ma. Saboda ka gaya min inda Bola Tinubu yake da power yanzu. Banda yankinsa na Yarabawa, South West, ka gaya min inda yake da power cewa zai iya winning zaɓe. Babu shi. A'a, North East ne, North East na Atiku ne. A'a, North West ne, North West na Atiku ne. Ina yankin da ya rage? Babu. Bai da yankin da yake da assurance 100% zai iya winning zaɓe. Babu wannan yankin a wurin Bola Ahmed Tinubu. So Bola Ahmed Tinubu ya sani, shi yasa suke yi ko ta halin yaya ake ta ziga Obi cewa Obi kada shiga jam'iyyar ADC, in ba za a ba shi takara ba kada ya shiga, saboda sun san cewa idan Atiku ya ɗauke shi mataimaki, an gama game ɗin, ya gama. An gama. Ku duba lokacin da Atiku ya ɗauki Obi mataimaki 2019 da ya kara da Buhari. Ka san ƙuri'a nawa aka samu? Ƙuri'a miliyan 14 suka samu fa da wayansu da ɗari uku da wani abu. Miliyan 14. Buhari yana da miliyan 15 da wani abu. Tsakaninsu bai wuce miliyan 1 da wani abu ba ne. So ku duba ku ga yanzu, ina gaya muku nasara ne wannan karon. Atiku Emilokon lokaci ya yi, Atiku lokaci ya yi. Amma ina tabbatar muku, in kana da tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu zai yi, ka je ka ƙara tunani. Bola Tinubu yau ba zai iya bacci ba saboda Peter Obi ya shiga jam'iyyar ADC. Duk wani dabarunsu da yanda suka ta ziga shi, especially Yarabawa, in ka gansu a social media suna cewa Obi kar ya yarda, Obi za su yi supporting ɗin shi in ya fito, amma in ya shiga jam'iyyar ADC ba za su, saboda me? Ba sa so ya shiga jam'iyyar ADC, Atiku ya ɗauke shi mataimaki, saboda suna tunanin cewa ɗan takararsu Bola Ahmed Tinubu zai faɗi. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Insha Allahu kafin ƙarfe 12 Bola Ahmed Tinubu zai faɗi 2027. Allah ya nuna mana.